A nan muna cikin ƙaramar hukumar Sarkin Yamma, gundumar Madarunfa, mai nisan kilomita 20 daga birnin Maraɗi. Gari ne inda aka sha gwagwarmaya domin yaƙi da auren gaggawa na 'ya'ya mata, inda sarkin garin ya yi hani da shi. Auren gaggawa 'ya'ya mata lokutan baya ya zamo abun koyi ga wannan al'umma, kuma ya kasance cikas ga karatun 'ya'yan nasu. To sai dai kawo yanzu 'yan matan suna jin su a tsare bayan sarkin garin mai martaba Sanusi Mamman Gayya ya ba su kariya daga auren gaggawa.
Gare mu nan sarki Yamma, dangance ga auren da ake ma yara 'yan mata, gaskiya mun waye bisa wannan. Yanzu ba a irin wannan aure. Mun samu koyo daga sarkin garinmu, yana ba da ƙarfi bisa ga wannan, bai bari a mama irin wannan aure sai yaro ya kai lokacin da ya kamata a mishi aure, lokacin nan ne ake mama aure mu. Eh to, hankalin mu kwance yanzu, gaskiya muna da kwanciyar hankali bisa ga komi ma.
A gaskiya dai mun nan ga sarki Yamma, masha Allah, an kare gaskiya dai, yanzu an bari auren dole, yanzu gaskiya dai an bari shi in dai ɗiya tana yin école.
Idan dai 'ya'ya matan garin Sarkin Yamma na jin su a tsare, to wannan ya biyo bayan jan ƙoƙarin sarkin garin ne na ɗaukar matakan kare wa'annan 'ya'ya.
Yarinya ba ta kai gidan, ba ta kai lokacin armi ba, ta kai ajikinta na armi ba, sai a ce an mata armi. Mun ga matsaloli wanda suke fuskanta har suke rasa rayuwarsu akan wannan matsaloli. Menene matsalolin? Akwai matsala ta ciwon yoyon fitsari, akwai borin gishiri. Ƙaramar yarinya in ta je ta kai ga borin gishiri, babban matsala ake samu. Mun ga da yawa wanda can da baya sun ta rasa rayuwarsu akan wannan abu. To amma tun da muka zamna da gwamnati, muka tattauna, ya gaya mun matakin da ta kamata a ɗauka bisa ga wannan abun, to sai muka zo ba mu tsaya ba, muka ɗauki wannan mataki. Kuma wannan mataki sai ya kai gaskiya sai mu ce alhamdulillah, yanzu a cikin nan dai kantonkin Sarki Yamma, sai in ce gaskiya wannan abu duka an bar shi. Me za sa in ce an bar shi? Don saboda mun ɗauki matakai, mun aza dokoki kan yin shi. To kuma hita muka yi gari, village par village muka hita don sabida mu waye mutane kai kuma a hana yin wannan armi na gaugawa. To gaskiya sai in ce alhamdulillahi, mun yi nasara kan wannan waye kai da muka yi bisa ga wannan abu.
Domin hukunta duk wanda ya yi ma ɗiyar shi auren gaggawa, sarkin ya tsaurara matakai.
Kuma yarinya tana ƙwazo ga karatu, tana ɗaya daga cikin wanda da ke ji a lakwal. Sai aka ce tana canza a ɗarma mata armi. An tara jama'a kowa da kowa. Kawai muka ce wannan abu da wanda ba zai yiwu ba ne, sai na tura dogarai na muka je, aka je muka ce muka tsaida, tunda na san in ba na je ba abin da suka niyya yi za su yi. Na je, na tashi da ƙawata na je wurin wannan arme, na ce kwata-kwata kawai a wace. An tara jama'a ana shirin shawa addu'a, muka ce a wace, ba za a yi shi. Kuma arman da aka bari kenan har bisa yanzu, yarinya har bisa yanzu tana nan tana lakwal.
A cikin wannan rugar ne aka so a aurar da yarinya Karima, wadda kawo yanzu take karatu a birnin Maraɗi ba don sa hannun mai martaba sarkin garin Yamma ba. Uwar yarinyar ta ba mu shaida.
Alhamdulillah, da shekara 13 muka so mai yarinya armi. Da magabata suka ba mu goyon baya, suka hana mata auren nan, ba mata aure ba. Tana shan mara, tana ta karatunta. Muna cikin jin daɗi ma cikin wannan karatunta, mun fara ma shin umarnin karatu. Alhamdulillah. Ko ƙannanta ba mu da gori mu masu aure. Sai sun kai lokacin da za a musu aure.
Bayan wannan al'amari ne aka samu bunƙasar karatun 'ya'ya mata a garin Sarkin Yamma, a cewar mai kula da sa ɗiya mata boko a garin.
Cikin dai kishi 100, gaskiya ana samun mata wajen kishi 70 uwayensu na barin suna zuwa karatu. E sai dai daɗa dai ɗan ƙarhi da ke akwai, saboda kun san ai harkar ƙauyen da take ko tana yiwa wani bi macen nan ita ce ke riƙe da ƙarhin gidanta. Kenan dole ne za ta sanya yaran nan talla. Babu yanda za ta yi, abun ba cikin taso ba ne ba.
Tare da ƙoƙarin mai martaba sarkin Yamma Sanusi Mamman Gayya, 'ya'ya mata na tunanin gobe mai kyawu. Ya zama wajibi a ci gaba da yaƙi da auren gaggawa na ɗiya mata domin samar musu makoma mai inganci.